A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ce ilmantar da 'ya'yan makiyaya shine kaɗai hanyar raba su da miyagun iri. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma Hassan Umar Tambuwal zai kawo mana rahoto na musamman wanda ya bai da hankali a kan maulidi da ake yi a duk shekara a Akinyele a Ibadan don faɗakar da musulmi game da muhimmancin son manzon Allah. Kana akwai labaran wasanni da ƙasar Ghana wanda Ridwan Abbas zai kawo mana. Amma kafin nan ga Zara da cikakkun labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sojojin Isra'ila sun kashe mutane shida a yau Laraba a wani samame da suka kai a yammacin gabar kogin Jordan da suka mamaye. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinu Wafa ya bayyana cewa wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams da ke kusa da garin Tulkarem ya jikkata wasu da dama. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wani hari kan 'yan ta'adda a sansanin Nur Shams, kuma dakarunta sun fuskanci farmaki daga wasu gungun mutane waɗanda suka jefa musu bama-bamai. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce wani jirgin sama ya kai wa ƙungiyar hari, kuma sojojinta sun kama mutane 14 a farmakin da suka kai a Nur Shams da kuma Hebron. Rasha ta kai ma Ukraine hare-hare da jirage marasa matuƙa guda 46 da daddare, a cewar rundunar sojin Ukraine a yau ɗin nan Laraba. Rundunar sojin sama ta Ukraine ta ce dakarun tsaron saman ƙasar sun harbo jirage 32 daga cikin jirage marasa matuƙa da Rasha ta harba, yayin da akasarin sauran suka samu damar kai farmaki a yankunan fagen daga ba. A yankunan fagen daga, musamman a yankin Kherson. Ministan cikin gida na ƙasar Ukraine Ihor Klymenko shi ma ya bayar da rahoton harin da Rasha ta kai da yammacin jiya Talata a Kherson, wanda ya afkawa tashar jirgin ƙasa a daidai lokacin da mutane ke jiran tashin jirgin ƙasan da zai kwashe su. Klymenko ya ce harin da aka kai ya kashe wani ɗan sanda tare da jikkata mutane huɗu. 'Yan sanda sun hallara a babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a yau Laraba da zummar daƙile wani tashin hankali ko zanga-zanga da jam'iyyar adawa za ta iya tayarwa a game da babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata. Jami'an gwamnatin ƙasar sun haramta duk wata zanga-zanga, suna mai cewa yin hakan wata manufa ce ta tsarin zaɓe. Masu kada ƙuri'a sun fuskanci jinkiri, sannan a wasu wurare sun kasa kada ƙuri'an sakamakon cewa turawan zaɓe sun gaza kai kayayyakin aiki wuraren. An ƙara lokacin kada ƙuri'a da zummin magance matsalolin, wanda jam'iyyar adawa ta soki lamarin a matsayin rashin bin dokokin ƙasar. Sakamakon wasu ƙuri'un da aka bayyana ya zuwa yanzu, shugaba Felix Tshisekedi ne ake kan gaba da aƙalla ƙuri'u kaso 79 daga ƙuri'u miliyan 6 da aka irga. Mutane miliyan 44 ne suka yi rijista. Kamfanin dillancin labaran Rasha ya rawaito cewar mataimakin Prime Ministan ƙasar Alexander Novak ya faɗa a cikin wani jawabi da aka buga a yau Laraba cewa rabin yawan albarkatun man fetur da Rasha ta fitar a shekarar 2023 ta tura shi ne China, yayin da kasan India ya karu cikin shekaru 2 zuwa kashi 40 cikin 100. Novak, wanda ke kula da sashen makamashi na Rasha, ya ce babban abokan hulɗarmu a halin da ake ciki yanzu su ne China, wadda kasanta ya karu da kusan kashi 45 zuwa 50, sai kuma India. Tun da farko ba a sami wadataccen mai ga India ba. Tun da farko ba a samu wadataccen mai ga India ba a cikin shekaru 2, amma jimillar kasan man da India ke samu ya kai kashi 40. Birane biyu na arewa maso yammacin China, Xi'an da Yinchuan, sun shawarci mazauna yankin da su kasance a cikin gida A takaita kuma ayyukan masana'antu da kuma dakatar da safarar kwal, tare da yin gargaɗin cewa za a samu gurɓatacciyar iska a cikin kwanaki masu zuwa, inda ake kyautata zaton za a samu hazo mai yawa. Cibiyar sa ido kan yanayi ta China ta kuma yi hasashen cewa za a samu hazo sosai a arewaci da gabashin ƙasar daga safiyar gobe Alhamis zuwa Asabar, kafin kuma a samu sanyi da yammacin ranar Asabar wanda zai kawar da hazon mai ƙarfin gaske. A Xi'an, babban birnin lardin Shaanxi, hukumomi sun ba da sanarwar mai ƙarfi a yau Laraba cewa suna tsammanin za a iya samun gurɓacewar muhalli har zuwa ranar Juma'a, tare da aiwatar da matakan gaggawa don rage hayaƙin, gami da neman jama'a su yi amfani da ababen hawa na gwamnati wajen zirga-zirgar su, sannan kamfanoni su samar da wasu shirye-shirye masu sassauci ga ma'aikatansu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ce ilmantar da 'ya'yan makiyaya ne kaɗai hanyar raba su da miyagun iri. Wannan shine jigon babban taron ƙungiyar a kasuwar shanu ta Maliya da ke jihar Nasarawa. Wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
Miyetti Allah Kautal Hore, wacce na daga manyan ƙungiyoyin makiyaya, ta ce makarantun makiyaya wato nomadic ba sa wadatarwa wajen samar da ilimi don karanci ko rashin kwarewar malaman da akan tura. Shugaban ƙungiyar Bello Bodejo Lamido Fulbe ya nesanta Fulani makiyaya daga taurin kai sai dai rashin fahimta, inda ya koka da kuɗin goro da ake wa Fulanin daji a zarmewa doka.
Mafi yawa yawa wallahi Fulani tilasta su ake su yi abu. Mutane ne wanda ba 'yan ta'adda ba, amma har kullum ana ta musu waƙa 'yan ta'adda, 'yan ta'adda. Kuma mun lura da cewa kama 'ya'yan Fulani a titi kawai, in iyayen ba su je sun biya kuɗi masu yawa a je a kai su kurkuku, domin kai su kurkuku mun lura hatsari ne. Ka kama ɗan mutum ka kai kurkuku, in ya je kurkuku zai je ya tarar da wani mutum ya aikata wani babban laifi, zai koya masa ne, sai ka ga mutum ya tafi kurkuku ya dawo ya fara ta'addanci. Wai to wanda ya tashi bai da laifin komai an kama shi, tunda haka ne to bari ya tsunduma akan al'amuran.
Kazalika Bello Bodejo ya ce sun shirya kafa ƙungiyar sintiri da za ta riƙa aiki da jami'an tsaro don zakulo miyagu don raba aya da tsakuwa.
Abin da ya sa za ka ga da cewa wani lokaci 'yan sanda da soja sun zo neman mutum ɗaya mai laifi, amma sai ka ga an samu matsala da mutum 30 wanda ba su ci ba, ba su gani ba, amma akwai mutum ɗaya wanda suke nema. To amma idan muka kafa banga kuma mun haɗa tare da jami'an tsaro da soja da 'yan sanda, to wa'annan 'yan bangan za su iya taimaka ma soja wa ake nema, a wani gida ake neman shi, ko kuma wani area ake neman shi, a wani daji ake neman shi, a fito da shi a hannun ta ma jami'an tsaro a cikin ruwan sanyi ba tare da wasu wanda ba su da laifi sun ji jiki ba. Wannan shine manufar, ba wai wani sabon abu ne wanda muke so mu kirkiro ba.
Uwar ƙungiyar Hajiya Aishatu Bala Muhammad Kauran Bauchi ta ce hakika tsayin daka kan ilimi shi za su ci gaba da yi.
Dukanmu mun sani cewa babu wani mafita a rayuwa na dan adam face ilimi. Allah Subhanahu wataala da kansa abin da ya fara magana kai cewa in za ku bauta mana, fara neman ilimi. Kuma dukkan wayannan fitinu da yake biyo baya yana daga cikin rashin ilimi ne, wanda shi yasa muka ga cewa ya dace mu zo mu zauna mu bincika mu duba menene ainihin matsalolinmu, kuma me yasa ake samun 'ya'yanmu na Fulani a cikin irin waɗansu yanayi da ake samu. Sai muka gane cewa akwai rashin ilimi. Mutane da yawa sukan zo, criminal su je su shiga cikin su, su je su koya musu wayansu halayen da ba nasu ba. Duk wannan duk yakan faru ne saboda rashin ilimi. Sai ka ga wani an masa wani abun kuma ya ɗauki doka a kansa.
Makiyaya daga sassa daban-daban musamman a arewacin Najeriya sun halarci taron da niyyar miƙa wuya ga ilimin addini da na zamani. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan wato sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma lokaci ne da Hassan Umar Tambuwal zai kawo mana rahoto na musamman wanda a yau ya mai da hankali akan wani taron maulidi da ake yi a duk shekara a Akinyele a Ibadan, jihar Oyo, don faɗakar da musulmi game da muhimmancin san manzon Allah. Ga dai Hassan Umar Tambuwal.
A wannan mako ne aka yi maulidin shekara-shekara a kasuwar shanu ta ƙasa da ƙasa da ke garin Akinyele, Ibadan. A wajen maulidin, hafizan Alƙur'ani mai girma sun nuna ƙwarewarsu.
بسم الله الرحمن الرحيم. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Alhaji Uba Ɗan Maliki Sabo Ibadan yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da na shirya maulidin.
Ban fara cewa komai, zan tuno da ubanmu wanda shine tushen fara yin maulidin nan a wadda kasuwa.
فائدة الذين كي لا يستفيدون بهذه اللغة جيدا.
Sai shine Alhaji Ali Audun Bukar, Ubangijin Allah gafarta mai.
المسمى بالحاج علي عبد الله بكر، تقدمه الله برحمته ورحمه الله تعالى.
Dan lokacin da za a fara maulidi a wannan kasuwa ta Karar Shanu,
بداية هذه الحفلة، حفلة المولد النبي في هذه سوق الأبراك،
wasu cewa suke ba zai yi ba.
هناك من يدعون كأن هذه الجلسة مستحيل.
Ma yayanmu, ubanmu Alhaji Audun Bukar ya gayyace mu, ya taso mu, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu goyon baya, ya ce wannan maulidi tunda ana yi a Sabo, gashi garin Akinyele ya fara a hurta da jama'a, ya kamata a fara maulidi a nan. Kin yadda Allah ya yarda da al'amarinsa.
بتشجيع أبونا هذا شجعنا وقال هناك أماكن شتى كسابو إبادة.
Aka fara maulidin nan tun ba mu da yawa, yau gashi Allah ya kai mu, kullum daɗa gaba muke yi ba baya.
بدأنا هذه الاحتفالات بفئة قليلة.
Iyayena da yayyena wanda yake sun to daga gu mai yawa, wasu daga Sabo, wasu Sasa, wasu Bodija, wasu Ojo, wasu ma har daga arewa sun zo. To ina musu sannu da zuwa.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Shehin malamin da ya jagoranci maulidin ya yi ƙarin haske a game da falalar maulidi.
Sunana Sa'ad Muhammad Abubakar, mamin masallacin Juma'a na Sabo Ibadan. Wato maulidi murna ne da ni'ima da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ta samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ne wanda duk abin da za mu bauta wa Allah da shi, wurinsa za mu kalla mu yi. Saboda haka hakikanin kuma bin shi da son shi shine ibada. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda suke cewa ba a yi ba, wato kowane abu akwai lokacin da yake zuwa. Kamar Qur'ani ba a haɗa shi zamanin Annabi ba, amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda mutuwar waɗanda suka haddace aka, sai aka ga cewa ya kamata a zo a haɗa, wanda da yawa daga cikin sahabbai an samu waɗansu ba su yarda ya haka ba saboda Annabi bai yi ba. Amma daga baya da aka hange fa'idar yin haka aka yi, wanda duk ire-iren mu da ba don haka da aka yi ba, yau ba za mu samu Qur'ani da za mu karanta ba. To saboda haka yanzu lokaci ya zo da ya kamata mu yi murna da wannan ni'ima da Allah ya ba mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma irin wannan haɗuwa irin ta ce muke faɗa ɗabi'o'i na Annabi, wanda wani in ya je makaranta kafin ya yi karatun da zai gane waɗannan za a ɗauki lokaci. Wannan zai zo ya magana kan haƙurin Annabi, wannan zai zo ya magana kan irin kaskantar da kai na Annabi, wannan zai magana kan gaskiyar Annabi, wanda duk irin waɗannan ɗabi'u su ne hakikanin musulunci.
Da ina da ina ya kamata a yi maulidi?
Babu inda bai kamata a yi maulidi ba. Kaga kamar nan kasuwa ce, irin abin da Annabi sallallahu alaihi ya koyar game da kasuwanci, wanda za a yi a kauce ma hadarin da ke cikin shi da kuma a samu alherin cikin shi, to irin shi za a yi. In aka ce mata ne suka kira maulidi, za a yi maulidi a faɗi irin abin da Annabi sallallahu alaihi ya karantar, yadda za su rayu, yadda za su tafi da zaman aure, yadda za su tarbiyyatar da yara. In sarakuna ne suka yi gaya, yadda za su tafi da mulkin su akan adalci. Idan yara ne suka kira, irin zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da yara da irin yadda ya tarbiyyatar da su. Ko ina babu inda ba za a yi maulidi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Babu abin da Allah bai aiko shi da shi ba.
Wasu sun daɗe da yin maulidi. To me yasa ake samun bambancin lokaci a lokacin maulidi?
Eh, ba bambantan lokaci ba ne. Wato kowane yana zaɓin ranar da zai yi nashi. Na farko ne a yi amfani da wannan a ƙara zaburar da mutane kan son annabi. Na biyu kuma a ƙara jawo haɗin kan musulmi, wanda shi ne mutuncin wani saɓani ba ne.
Wasu da na halarci maulidin sun ce sun ƙaru a wajen maulidin.
Sunana Ɗan Lito nan. Gaskiya na ƙaru da fa'ida mai yawa game da wannan maulidi da na zo. Akwai abubuwa da yawa da an faɗakar da mu kuma mun ji daɗi. Allah ƙara mana san manzon Allah akan wannan maulidi da muke.
Me bambanta maulidin da ka taɓa zuwa a can baya da wannan na yau?
Gaskiya babu wani bambanci game da san manzon Allah, sai dai ci gaba da muke gani.
Muhammadu Lawal Sarkin Shanu Ibadan Lands. Maulidin na alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Muna Allah godiya mai kowa mai komi da ya dashi da ikon shi ya nuna muna wannan wurin mai albarka. Duk shekara maulidin ake yi lakarar shanu Ibadan, ƙoƙari kullum wannan maulidin yake yana farfadawa. To saboda haka muna godiya ga Allah. Lallai yan kwamitin wannan aikin maulidi na Akinyele Kara Shanu Ibadan, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu na gida da na ƙauyuka da sun ka zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda kowane lokaci an ka tashi, kowane lokaci an ka tashi aikin maulidi, ba dare ba rana.
Yare da matasa maza da mata sun halarci maulidin na Karar Shanu Akinyele Ibadan.
Sunana Shamsiya Hassan. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun ji daɗi kuma mun nuna farin ciki, saboda a lokacin da muka taso mun iske uwayenmu akan hanyar maulidin, kuma suka aza mu akan hanyar saboda mu san mahimmancin maulidi, mu san albarka da ke cikinsa. Don haka ba abin da za mu ce kawai sai dai mu gode ma Allah.
Sunana Amza. Gaskiya muna jin daɗi maulidin na gaskiya.
Kuma shekara nawa kana zuwa maulidi?
Zai dai kai shekara 6 ko 7.
Wani amfani ka samu a game da zuwa maulidi?
Muna karuwa da wa'azin da ake yi da lada.
Maulidin na Karar Shanu Akinyele Ibadan da ake yi a kowace shekara ya sami halartar hafizan Alkur'ani mai girma da shugabannin al'umma irin su Malam Sani Samo na garejin motoci Akinyele Ibadan, Alhaji Usman Yako, shugaban kasuwar gwari Akinyele Ibadan, Alhaji Garba Karaye, kasuwar Akinyele Ibadan, Sarkin Hausawan Onidundu Muhammadu Dantanin da dai sauransu. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoton. Yanzu kuma lokaci ne da Ridwan Abbas zai kawo mana shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙasar Ghana za ta soma shirye-shiryenta na wasan cin kofi na Afirka na shekara ta 2023 ta kafa sansani a birnin Johannesburg, Afirka ta Kudu, a ranar Lahadi. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana GFA ta tabbatar da haka a ranar bukin Kirsimeti 25 ga watan Disamban shekara ta 2023. An buƙaci 'yan wasan na Ghana su isa sassanin su a ranar 31 ga watan Disamban shekara ta 2023 don soma shiri gadan-gadan wa wannan gasa. Ƙungiyar ta Black Stars za ta kwashe kwana 10 a Afirka ta Kudu, inda za su sada zumunci da Botswana ran 8 ga watan Janairun shekara ta 2024 kan su tashi zuwa birnin Abidjan, ƙasar Ivory Coast, wa gasar. An ruwaito cewar babban mai koyar da babban ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Senegal Saliou Ciss na da kwantan albashi na fan ɗin Turai 180,000 da hukumar ƙwallon kafar ƙasarsa za ta biya gabanin gasar cin kofin Afirka ta shekara ta 2023. Game da wata labari da Sports News Africa ta ruwaito, ba a biya babban mai koyarwan albashinsa na watanni 6 ba. Haka lamarin ya kasance wa sauran ma'aikata da ke tare da shi. Shi dai Aliou Cisse, kwandilansa ya nuna za a rinka biyansa fan 30,000 duk wata, sai ga shi wata 6 kenan ba a biya shi ba. Yaya kenan aka yi? Kwamitin da'a na hukumar ƙwallon duniya FIFA a taƙaice ta ci Ghana taron Swiss francs Saboda ta karya doka mai lamba 17 da ta 58 na ka'idan ɗa'an hukuma ta FIFA ta shekara ta 2023. Wannan sabawa ya danganci nasara da Ghana ta samu yayin da ta ƙara da Madagascar a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026.